Ban taɓa tunanin cewa wannan tarkacen za a zo a ce za a baka magani da shi kaga dakto da shi ba. Gaskiya ban taɓa tunanin wannan. Sunana Maimuna Buhari. Gaskiya idan ya tayar mun bana jin daɗi. Hawan jini da ulcer nake fama da shi. To nakan dai je kemis ne kawai ina siyan magani ina amfani da shi. Ni kawai nake cewa dai a ban magani. Rasuwan mai gida na fara da ciwo ne a cikin cikin shi, appendix. Ana mai aiki akan appendix ɗin nan, shine yake ta rashin lafiya, yake ta rashin lafiya. A haka dai yana ta fama da ciwon nan har Allah ya zo ya gaba ɗaya Allah ya ɗauke abin shi. To ba mu da kuɗi, ba mu da hali, sai dai muna da Allah. Yawa ni sani na da sosokiya ba, na je gidan biki ne. To ni dama ina tsinta ina ijiyewa. Da ko kuma da yara in suka tara sukan kai mu masu alewa, sai na ga da na ga wannan ƙawar nawa tana tsinta tana tara, sai na ce mata, "Ke ko me kike yi da shi?" Saboda ni ma na san ana siya. Sai ta ce, "Kai, shi wannan sosokiya din idan ka tara tarkace sukan zo har gida su auna nauyin tarkacenka, na su maka rijista da su, ka fara zuwa asibiti kana ganin likita."
The process is pretty simple. A user could just donate recyclable across some of our drop-off locations. The waste are sold and converted into a health fund to finance their premium. For you to access care, you have to drop like 4,000 points. I think a plastic is like 3 points, used car batteries like 2,500 points. You could donate any form of recyclable. It could be paper, broken buckets like broken chairs. It could be metals. When you collect papers, we have an off-taker in Lagos who buys a large quantity. These are used in tissue production. You just have to look at different ways of converting these things and bringing them back into life.
Gaskiya ina zuwa bayan sati biyu nake zuwa ina ganin doctor saboda hawan jinin nawa da ulcer na. Gaskiya ban san da wannan tsarin ba a lokacin. Dan gaskiya da mun sani dai, gaskiya da wahalan da ya sha ɗin nan ba zai sha ta ba. Eh to ina son dai in mu yaran rijista. Ina dai yanzu ni dai na yi nawa, yanzu tarkacen nan da nake tarawa na yara na ne.